Dangane da wani cece kuce da ake ta yi akan wata magana da aka ce tana da alaƙa da matar shugaban ƙasa, wacce wannan maganar wadda tana da haɗari ƙwarai da gaske. Haɗarinta ya sa muka ga ya kamata mu ja hankali kuma mu yi magana da babban murya, mu kira duk wanda ya kamata mu kira a kanta. Ba wata magana ba ce, shine maganar da ake yaɗawa cewa idan labarin ya inganta, kamar yadda a shafin Adamu Ashaka ma mun ga an sa, kuma a waɗansu shafukan ma mun ga an saka, kuma har yanzu ba mu ga ko dai wani na kusa da matar shugaban ƙasa ko kuma su waɗanda ake zargin sun je sun yi maganar, ba mu ji sun fito sun ƙaryata ba. Abin da ake zargi shine an ɗauki ƙarar su Baban Chinedu da Malam Adamu Ashaka da dukkan masu wa'azi na Kiristoci waɗanda suke yin wa'azi da Bible su je su musuluntar da waɗanda suke ba musulmai ba, har masu bautar dodo da sauransu. An ce an kai mata ƙararsu. An kai mata ƙararsu, ta gaya wa waɗanda suka kai ƙara cewa su yi haƙuri, bayan zaɓe za ta ɗauki mataki kan waɗannan mutane waɗanda suke wa'azi da Bible. To na farko, kafin wannan maganar ta matar shugaban ƙasa, akwai waɗanda kuma cikin su dai Kiristocin, wanda mun san duka maganganun da waɗannan mutanen suke kusan duka yana da alaƙa da ƙungiyar CAN. Kuma wannan ba zargi ba ne, don babu wani Kirista wanda zai fito yana irin waɗannan abubuwan a ce CAN bata san yana yi ba, domin waɗannan manya-manyan maganganu ne. Magana ta biyu da ake yi shine za a kai su kotu wai saboda suna cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, suna faɗar waɗansu maganganu da suka gani a Bible. Duk da na ga wani cikin fasto, wani ruɗaɗɗe yana nan, wani tsoho wanda ina jin in ban manta sunansa ba ana ce masa Zaye Jere, wanda ya fito yake cewa ba kotu wai za su kai ba, amma dai an zagi annabinsu shine Bulus. Lokacin da aka zagi Bulus, wai saboda su ma an wa addinin su ɓatanci. Amma sai dai ya gama yin abun kunya shi wannan tsohon cikin maganarsa, shi wannan tsohon faston, wannan Zaye Jere din. Abun kunyar da yayi, ya ce wai abun da ya zama zagi ga Bulus a matsayin wai Bulus na annabinsu shine an ce Bulus ba annabi ba ne, ko an ce Bulus bai haɗu da Annabi Isa ba. Waɗannan maganganun su ne abin da su Malam Adamu Ashaka ko shine abin da ke cikin, shine abin da waɗanda suke magana kan Bulus suke faɗa. Yanzu da Allah ina son tambayi shi wannan ruɗaɗɗen mutumin, wannan ruɗaɗɗen tsohon, wannan faston. Yanzu kurin dan an ce Bulus bai haɗu da Annabi Isa ba, duk abin da ya faɗa ba annabi ba Yesu Almasihu ne ya gaya masa ba, yanzu wannan zagi ne? In ba tsabagen rashin tunani ba, in ba tsabagen rashin adalci ba, kurin cewa Bulus bai haɗu da Yesu Almasihu ba, yanzu kurin sai ya zama zagi? Kurin dan an ce abin da Bulus ya faɗa kan Almasihu ba gaskiya ba ne domin ba su haɗu ba, yanzu wannan zagi ne saboda rashin mutunci? Sannan idan kun ce wannan zagi ne, ku da kuke wannan maganar, mu a wajenmu annabi, a cikin maganganun annabi ka karyata guda ɗaya ma barin musulunci ne, rena annabi ne, laka cewa annabi hanci ne. Amma ku gaba ɗaya a gurin ku annabi makaryaci ne, annabi mu fa ba kuma Qur'anin ma ba ku yarda da shi ba. Yanzu idan za a yi hukunci da cewa duk wanda ya zagi Bulus ya zagi annabin ku, ku Kiristoci, yanzu kenan duk wanda kenan bai yarda da annabi ba kenan Annabi Muhammad kenan zagin sa yayi. Ku kuna ga in an tafi a haka za ku kai labari? Kuna ga in an tafi a haka kuna nemo kanku zaman lafiya kenan? Kasancewar cewar ba a yarda da shi ba, ƙarya yayi wa wancan, ƙarya yayi wa Annabi Isa, baya nuna zagin sa aka, yana nuna ku kawo hujjojin da yake nuna sun haɗu, ku kawo hujjojin da yake nuna Bulus sun haɗu da Annabi Isa, Annabi Isa ke bashi saƙonnin da yake zuwa da su. Mu da muka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ne ya aiko shi, da kuka ƙaryata, cikin littafin mu muka buɗe muka faɗa muku abin da Allah ya faɗa. Kuma a littafin za ku buɗe ku tabbatar mana, eh, gashi inda Yesu Almasihu da kansa ya ce Bulus ɗan saƙona ne. Haka ake yi. Amma an ba wulaƙanci da rashin mutunci ba da son haɗa rigima, wallahi wutar da kuke son haɗawa a arewacin Najeriya, na rantsa da Allah ku za ta ci. Saboda haka kuma idan kuna yin irin waɗannan maganganun, musamman daga cikin ku akwai waɗanda suke cewa wai idan an ce wai Annabi Isa ba Allah ba ne, wai shi kuma Annabi Isa wai shi ma zagin sa aka yi, saboda tsabar ba ku da adalci kuma ba ku da mutunci.
Dan an ce shi ba Allah ba ne. A cikin ku fa aka samu wancan faston ɗan Nijar ɗin nan mai kama da 50 liters ɗin can, wancan mara mutuncin ɗan iskan can, ya fito ya kalle mu ya ce Allah mu dolo ne. Ya faɗi maganganu kan Allah mu na rashin mutunci kai tsaye. Mu mun taɓa faɗan irin waɗannan maganganun akan Annabi Isa? Mu muka fito muka cewa Annabi, muka fito muka faɗi Jesus ko muka ce Yesu Almasihu, muka faɗa irin waɗannan maganganun akan sa waɗanda wannan ɗan iskan ɗan Nijar ɗin ya fito ya faɗa? Amma ku kun fito kun yi waɗancan maganganun, amma ku ne yanzu dan yanzu abin da kuke so ku bankara mu, kuma uwar mutum ta yi ƙarya, wai shine dole sai mun yadda Annabi Isa Allah ne, shine za a zauna lafiya. Dan girman Allah, duk wanda ya ƙyale mu muka kwana dan mun ce Annabi Isa ba Allah ba ne, wal ya raina Allah, kuma shi uwarsa bata ma haife shi da jini ba. Mun faɗa kuma mun maimaita, Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Wannan shine aqidar mu, wannan shine addinin mu. Saboda Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani abin da ya gaya mana, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗan kafirai arna su ne suke cewa me? Su ne suke cewa Allah ɗayan uku ne, Annabi Isa Allah, babarsa Allah, Allah, Allah. Sai wani a cikin ku, wani mara kunya, ya zo ya buɗe mana ido ya ce wai sai mun yadda Annabi Isa, wai in muka ce ba Allah ba ne, wai to mun yi zagi. Ku kun yadda Annabi Muhammadu, kun yadda Annabi Muhammadu dan aikin Allah ne? Ba ku yadda ba fa. Amma haka muka ce dan ba ku yadda ba kun zage shi. To mu da ku mu take wasan a haka. Sannan magana ta ƙarshe da zan yi, wanda aka ce wai wasu a cikin ku sun ɗauki ƙara sun kai matar shugaban ƙasa, idan Allah ya sa Tinubu ya zarce, matar shugaban ƙasa idan ta ɗaga wa masu wa'azin Kiris, masu wa'azi da Bible, in ta ɗaga musu kafa, ba mu yafe mata ba. Duk damar da matar shugaban ƙasa take da shi, idan ba ta yi amfani da su kansu Adamu Ashaka ba, wallahi ba mu yafe mata ba, kuma ta raina Allah da take bautawa. In dai ita ta faɗi wannan maganar, mun faɗa mu ma abin da muke so da duk wanda ya isa, idan kuna da inda yake gaba da lahira, ya kamata ku kai mu. In ba ku kai mu ba, ku din ba 'yan halak ba ne. Saboda haka babu yanda za a yi ku zo ku raina mutane, ku mai da mutane 'yan iska, ba san abin da suke yi ba. Ku ne ba kuka zo kuka ce ana Christian genocide, kuka ce ana wa Kiristoci kisan ƙare dangi saboda ba ku da kirki. Ƙarshe wanda kuka je kuka gaya wa shugaban ƙasa America, ku da kuke da Annabi Isa, kuke da Jesus, kuke da Yesu Almasihu mai warkarwa, kuka sake shi, kuka je kuka kama Trump da kiki dabba, wanda hannunsa da jijiyar hannunsa jini ya daina tafiya sai da ya je asibiti ya kai wa likita. A lokacin da kuke ƙaryar cewa ku mabiya Yesu Almasihu ne. Saboda haka wanda yake da Yesu Almasihu, mai Trump zai tsina na masa? In dai da gaske kuke ku riƙe Yesu Almasihu hannu biyu, kuna bin abin da yake faɗa, ba kwa buƙatar sai kun je gurin wani tantiri. Sai gashi yanzu yayi failing ɗinku, ya ba ku kunya. Saboda haka to mu abin da muke cewa, duk wanda yake da wata dama da zai amfani da ita kan musulmai da musulunci a Najeriya, idan ya fasa, wallahi shi ba ɗan halaka ba ne. Kuma idan kun yi naku, na rantse da tsarkin mulkin Allah, a lokacin da kuka yi naku mu za mu yi namu. Domin idan wannan maganar ta tabbata daga matar shugaban, an kai matar shugaban ƙasa, kuma ta tabbata matar shugaban ƙasa ta faɗi wannan maganar, to mu abin da muke so da ita, kamar yadda na faɗa, dan Allah, duk ƙarfin da take da shi da ƙarfin da mijinta ke da shi, su haɗa shi guri ɗaya, su yi amfani da shi kan musulmai. Ba ma so su ɗaga mana ƙafa. In sun ɗaga mana ƙafa, ba mu yafe ba. Mu kuma daga lokacin da suka nuna mana haka, daga lokacin mu kuma za mu nuna musu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ja da baya ga rago ba tsoro ba ne. Dan akan wannan addinin wallahi mun yadda mu mutu. In mun mutu muna jin cewa aljanna za mu je. Da a wulaƙanta wannan addinin, a hana yin sa muna da rai, wallahi gwara ba mu da rai. Muna gaya muku wannan. Kuma wannan shine ƙarshen mistake, wannan shine ƙarshen kuskuren da idan da gaske ne matar shugaban ƙasa da hannunta cikin wannan maganar, wannan shine ƙarshen kuskuren da a rayuwarta za ta yi shi, wanda na rantse da Allah ko a lahira in an tashe ta sai ta da na sanin yin wannan abu. Mun faɗa kuma ba ma tsoronta, kuma ba abin da ta isa ta yi akan wannan. Bata isa ba, bata kai ba, mun faɗa mata. Yanzu kamar yadda na faɗa, abin da ya rage maganar in bata yi daɗi ba, mu da muke faɗa, idan an bar mu mun rayu, wallahi ba mu yafe ba. Dama mun sani, muna da sane a cikin waɗanda suke jin su ƴan iska ne, a cikin waɗanda suke jin cewa sun shirya yi mana rashin mutunci a matsayin mu na musulmai, akwai waɗanda suke mana barazana da za su kashe mu. Duk wanda aka turo dan ya zo ya kashe mu, idan ya fasa zuwa, uwarsa zina ta yi ta haife shi. Mun faɗa, mun aika da wannan saƙon. Saƙon mu guda biyu ne. Waɗanda duk suke tunanin za su kai su Malam Adamu Ashaka da masu wa'azi a garurukan da suke zuwa su musuluntar da mutane, duk wanda bai kai su kotu ba, Allah ya tona wa uwar da ta haife shi asiri. Sannan abun kunya, ku a matsayinku na Kiristoci, menene alaƙar ku da Yahaya Masussuka? Shin Yahaya Masussuka Kirista ne ko musulmi? A gurin ku Yahaya Masussuka ba Kirista ba ne, musulmi ne.
Tunda ku a gurin ku musulmi ne, babu abin da ya dame ku da a gurin mu Masussuka menene. Mu a wajen mu Masussuka a wajen mu tataccen arne ne, amma a gurin ku Masussuka ba Kirista ba ne, musulmi ne. To in haka ne kuwa, according to tunaninku, me ya kai ku shiga rigimar da ake da wanda yake musulmi? Ku musulmai ne. Wannan shi ke nuna kun raina mu, shi ke nuna kuna ganin cewa kun kai. Kuma na rantse da Allah, duk da kuka jo ganin wannan rigima, sai mun nuna muku ba ku kai ba. Wannan shine saƙon da muke aika muku. Duk wanda ya fasa kai muku kotu cikin ku, Allah tsine masa. Sannan matar shugaban kasa, idan da gaske waccan maganar ta je gurinta, dan Allah, in Tinubu ya zarce, idan ta fasa, in kun fasa, ba mu yafe ba. Sannan waɗanda suke so yanzu su zo su tallata Tinubu, su tallata mana Tinubu, mu a matsayin mu na yan arewa, musulman cikin gwamnatin, ministoci da gwamnoni, in wannan maganar ta tabbata daga matar shugaban ƙasa, to muna isar muku da sako: wannan shine abin da ake shiryawa addinin da kuka yi imani da shi, in ku ɗin da gaske kun yi imani, in da gaske kenan maganar ta tabbata daga gurinta. Saboda haka zai zama abun kunya a gurin ku, ku waɗanda kuke son tallata mana Tinubu, idan matar shugaban ƙasa da hannunta cikin wannan maganar, kuma ku zo ku ci gaba da tallata mana. Mun rantse da Allah, wallahi ba za mu ba, kuma sai mun kai wa mutane karsi, domin addinin mu ya fi komai. In ana maganar addinin mu na musulunci, Tinubu tsumma bai kai tsumma ba a gurin mu, bai isa ba, bai kai ba in ana maganar musulunci. Wannan muna gaya muku magana ce wadda aka ɗauko ta, wacce take wallahi tana iya wargaza duk abin da ake tsammanin ba za ta iya wargazawa ba. Saboda haka a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimaki musulmi da musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, duk wanda ke jin shi mutakabbiri ne, arne ne, zai kawo musulunci damuwa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya wulaƙanta shi tun daga duniya zuwa lahira. Wannan shine saƙon mu na farko, kuma sauran za su biyo baya.